AI, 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 Artificial Intelligence a Turance, wata sabuwar kimiyya da fasaha ce da ta maida wannan duniyar da muke ciki wata sabuwar duniya. Masu kallo da sauraron mu, ku bani aron kunnuwanku domin mu tattauna akan wannan sabuwar kimiyya da fasaha, amma a taƙaice. Sakamakon ƙirƙiro wannan sabuwar kimiyya da fasaha a duniya, a yau an wayi gari al'ummomin ƙasashen da suka ci gaba kuma suka fahimci wannan sabuwar kimiyya da fasaha ta AI. To tabbas tsayayyen foto, sautin murya da ake kira da audio ko kuma foto mai motsi wato bidiyo, dukka sun daina ɗaukan waɗannan a matsayin hujja ta gaskata abu ba tare da an yi dogon bincike ba. Sakamakon kawalwalniyar da take baje kolinta a duniyar AI wajen goge haddar mai kallo ko kuma mai sauraro. AI kenan. Kafin mu ci gaba, bari mu ba da shawara ko kuma shawari da babbar murya. A wannan zamanin, duk wanda ya zama kunnen al'umma, wato al'umma suna sauraro daga gare shi, misali malaman addinai da kuma 'yan jaridu, haka zalika ko kuma ya zama mai ba da umarni ko kuma ya yi hani a bi tsakankanin al'umma, misali shugabanni ko kuma jami'an tsaro, bugu da ƙari ko kuma mai yanke hukunci tsakanin al'umma, misali ma'aikatar shari'a ko kuma dai alƙalai. Kai, shawarwarin ya shafi duk wani mai rai da yake duniyar nan da muke ciki, amma dai ya fi shafar waɗannan azuzuwa uku da na irgo kai tsaye. Inda za mu ba da shawari a ɗauka, ya zama wajibi gwamnati ta sa a ba su horo na musamman kan ilimin kimiyya da fasaha na AI. Idan ɗaya daga cikin waɗannan azuzuwa guda uku da na irgo zai gudanar da aikinsa a wannan zamani kuma bai da horo ko kuma kyakkyawar ƙwarewa wajen bambance siddabarin da ke ƙunshe a cikin duniyar AI, to kuwa lallai akwai gagarumar matsala ta gaskata abin da zahirinsa ƙarya ne ko kuma ƙaryata abin da zahirinsa gaskiya ne. Duk da na san ƙwararru akan ilimin kimiyya da fasaha na AI za su fi gaskata abin da nake magana a kai, amma dai hakan ba zai sa mu ƙasa a gwiwa ba ta wajen isar da wannan saƙo. Sakamakon ƙirƙiro kimiyya da fasaha ta AI a duniya, abubuwa da yawa na bada mamaki sun bar bada mamaki a duniya, masu kyau har ma da marasa kyau. Misali, yadda ake amfani da fasahar ta AI ake motsa macece. Fasahar AI ta kawo canje-canje da dama a duniyar nan wanda ba su iya irguwa cikin ƙanƙanin lokaci ba. Kafin mu ƙarƙare bidiyon namu a yau, abin tambaya shine, mun ji yadda kimiyya da fasaha na AI ya canza yanayin abubuwa da dama a wannan zamani, ciki har da ƙin karɓar shaidar abin da foto ya nuna ko kuma sautin murya ko kuma foto mai motsi wato bidiyo, har sai an gudanar da bincike na zahiri kafin a yarda. Kamar yadda fasahar AI ta zo ta da ci gaba da dama na sauƙaƙa abubuwa masu matuƙar wahala a wannan zamani, haka kuma akwai abubuwa na koma baya da ta zo da su wanda sun sha jefa al'ummomi da yawa cikin tsaka mai wuya. Me ra'ayinku kan fasahar ta AI? Ci gaban ne ko dai koma bayan? Amma ra'ayin ya zama mai ɗauke da dalilai. Mu haɗu a comment section domin mu tattauna tare da ku.
Daga Bas Media KKD, Media KKD KKD saƙon.
Daga Bas Media wannan Wannan saƙon.